بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهدي ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda aka saba a kowace rana irin ta yau, muna haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Ahalin Sunna wal Jama'a na garin Tsagero a ƙaramar hukumar Rimi a jihar Katsina, Najeriya, inda muke gabatar da darasi a cikin littafin Muwadda, da littafin babban malamin hadisin nan, Imamuna Maliku ibn Anasin rahimahullahu ta'ala. Idan ba manta ba, a makon da ya gabata mun je ƙarshen Kitabu Salatun Laili, a ƙarshen hadisi na 286. Da haka a yau da yarda Ubangiji za mu tashi a kitab na takwas a cikin wannan littafi na Muwadda, shine Kitabu Salatul Jama'a, littafin da zai magana akan sallar jam'i ko sallar da aka yi cikin jama'a. Babi na farko a cikin wannan kitab ɗin, malam ya ce: babu fadli salatil jama'a ala salatil fadhi. Wannan babi zai yi magana akan fifikon sallar da aka yi cikin jam'i ko sallar jama'a ala salatil fadhi, akan sallar mutum shi kadai. Falala ko fifiko tsakanin sallar da aka yi a cikin jam'i da kuma sallar da mutum ya shi kadai ba cikin jam'i ba. Wannan shine abin da wannan babi zai karantar da mu. Qala Ubaidullah: haddathani Yahya an Malikin an Nafi'in an Abdullahi ibn Umar anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: salatul jama'a tafdulu salatal fadhi bi 27 daraja. Imamuna Maliku ya karbo daga malaminsa Nafi'u, Nafi'u ya karbo daga malaminsa Abdullahi dan Umar, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kala, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: salatul jama'a, sallar jam'i, tafdulu salatal fadhi, ta fi sallar mutum shi kadai fifiko, bi 27 daraja, da daraja 27. Ma'ana, sallar da aka yi cikin jam'i to tana da fifiko akan sallar da mutum ya shi kadai da daraja 27, da daraja 27. Wannan hadisin hadisi ne sahihi. Bayan Imamu Malik, Imamu Bukhari da Imamu Muslim ma duk sun fitar da shi a cikin sahihan littafinsu. Ƙala wa haddasani an Malikin an Ibn Shihabin an Sa'id ibn al-Musayyib an Abi Hurairata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: salatul jama'a Afdalu min salati ahadikum wahdahu bi 25 juz'an. Imamu Malik ya karbo daga Ibn Shihab, Imamu Zuhuri, an Sa'id ibn al-Musayyib, shi kuma ya karbo daga Sa'id ibn al-Musayyib, an Abi Hurairata, shi kuma ya karbo daga malaminsa Sayyidina Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kala, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: salatul jama'a, sallar jam'i, afdalu min salati ahadikum wahdahu, ta fi falala akan sallar ɗayan ku shi ɗaya, bi 25 juz'an, da yanki 25, da yanki 25. Wannan ruwayar ita kuma tana cewa yanki 25. Ruwayar baya tana cewa daraja 27. Wannan ruwayar ta biyu ta ma ruwaya ce ingantacciya, tana cikin sahihai, Imam Bukhari da Imam Muslim duk sun fitar da hadisin. Wannan ya nuna mana cewa an samu ruwayoyi guda biyu, amma kuma sun bambanta, sun sha bamban da junansu. Ruwaya ta farko tana ce mana 27, ruwaya ta biyu kuma ta ce 25. To kaga kamar an samu saɓani tsakanin hadisin farko, hadisin Abdullahi dan Umar, da kuma wannan hadisin na Sayyidina Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda. To kullum muna bayani cewa abin da malamai suke cewa, musamman malaman hadisi, idan an sami irin wannan, shi ake ce ma at-ta'arud bainal hadisai, cin karo tsakanin hadisai guda biyu. To abin da ake a nan, farko ana yin aljam'u bainal hadisai. Za a yi ƙoƙari a ga cewa ya za a haɗa hadisan guda biyu, a fassara su ba tare da sun ci karan da ake gani kamar sun ci karo a zahiri ba. To wannan shine abin da ake fara yi hadisai idan sun samu irin wannan cin karan, a daidaita tsakaninsu yadda za a cire wannan cin karan, a fassara su yadda za a karɓi kowanne a tafi da shi a aiki da shi. Wannan shi suke ce ma aljam'u bainal hadisai. Waɗannan hadisan guda biyu, ɗaya ce 25, ɗaya ce 27. Malamai masana kuma ƙwararru sun yi ƙoƙarin haɗa su. To wajen ƙoƙarin haɗa su ɗin, sai suka fitar da fuskoki masu yawa na hanyar haɗa su ɗin. Al'imamun Nawawi rahimahullahu ta'ala a littafinsa Al-Majmu Sharhul Muhazzab ya kawo hanyoyi guda uku wanda malamai suka haɗa su, wanda ya ce kowane guda ɗaya za a iya ɗauka. Hanya ta farko, ya ce yadda za mu haɗa waɗannan hadisan shi ne mu ce babu wani cin karo tsakanin hadisin da ya ce 27 da wanda ya ce 25, domin 25 tana shiga ƙarƙashin 27. Mun gane? Idan ka ce sallar jam'i ta fi daraja a kan sallar mutum shi kaɗai da daraja 27, 25 ba ta shiga ba? Ta shiga. Za ta iya shiga ƙarƙashin wannan 27 ɗin. Da aka ba cin karo. Ka ce 27 ake ba da, wanda aka ba 27 an ba shi 25 har ma an wuce. To magana ta farko kenan. Magana ta biyu, ya ce ta iya yiwuwa farkon da aka faɗa wa manzan Allah falalai 25 aka fara faɗa mashi, daga baya sai aka samu ƙari, Allah ya ƙara wannan falala ta ɗaga daga 25 ta koma 27. Kaga wannan baya zai iya shiga. Da 27 ne, 25 ake badawa, daga baya Allah cikin ikonsa sai ya ƙara ɗaga darajar sai ta koma 27. Shi ma wannan zai yi. Magana ta uku, Suka ce to akwai bambanci nan, ana kallon ko dai mai sallar, ko wurin da aka yi sallar, ko yanayin da aka yi sallar. Idan mun ce a kalli mai sallar, za a iya zuwa a yi sallah guda ɗaya, wani ya fi nuna kushu'i a cikin sallarsa, ya fi zuwa da sunnoni na manzan Allah a cikin wannan sallar. To wanda ya yi wannan shi za a ba 27, wanda bai kai shi ba kuma yana da 25. Ko a samun fifikon wurin sallah, wanda ya sallah a Makka ko wanda ya sallah a cikin jama'ar da ta fi waccan jama'ar yawa. Wannan ya zo ya sallar jam'i su 10, wannan kuma ya zo ya sallar jam'i su 1000. Kaga 1000 sun fi yawa. To wanda ya a cikin mutum 1000 a ba shi lada 27, wanda ya su 10 a ba su lada 25 biyar. Muna fahimta? To ya ce ana kallon yanayi inda aka yi ita wannan sallah ɗin. Magana waɗannan su ne maganganun da al'imamun Nawawi ya kawo a cikin littafinsa al-Majmu. Ibn Hajarin Askalani a littafinsa Fathul Bari ya kawo wani hanyar haɗa su ɗin wanda Imamun Nawawi bai faɗa ba, wadda kuma ita ya rinjaya shi Ibn Hajarin Askalani. Shi ya tafi akan cewa salatul jahariya, ma'ana sallar da aka yi a bayyane, aka bayyana karatunta, ita ake ba da lada 27. Salatu sirriya, sallar da aka yi karatu a ɓoye, ita kuma ana ba da lada 25. Haka shi Ibn Hajarin Al'askalani ya tafi shi kuma a fahimta irin tasa. To daga cikin waɗannan zantuka wanne zamanin jayas? Galibi abin da malamai suka fi rinjayaswa shi ne bayanin cewa da 25 ake bayarwa, daga baya aka maida shi 27. In ka haɗe shi da cewa 25 ta shiga cikin 27, duk zai yi. To shi ne yadda za ka haɗa waɗannan hadisan guda biyu. Waɗannan hadisan guda biyu suna nuna mana cewa idan mutum ya yi sallah shi ɗaya, sallar shi ta yi ko ba ta yi ba? Sallar shi ta yi. Mun fahimta? Sallar shi ta yi. Sai dai sallar da aka yi cikin jam'i to ta linka sallar shi sau 27. Mun fahimta? Domin da sallar shi ba ta yi ba, da ba za a ce sallar jam'i ta fi sallar mutum shi kaɗai. Ashe sallar mutum shi kaɗai ta yi shi ma in yi. Sai dai mi sallar da aka yi a cikin jam'i ta ɗara tashi har sau linki 27, kamar yadda bayani ya gabata. Sannan wannan hadisin yana nuna mana darajar yin sallah a cikin jam'i, falalar yin sallah a cikin jam'i. Sallar da aka yi a jam'i ta ɗara sallar mutum shi kaɗai sau 27. To kaga ko da kuɗi ne ake badawa, a ce wanda ya sallah shi kaɗai za a ba shi 27,000 misali, wanda ya a jam'i za a ba shi 270,000 misali, wanne ya fi? Kaga wancan ai ya fi. Makamai da nake faɗa kullum, da mutane sun san ƙimar lada ɗin, da wani bai sakaci sallar jam'i ta wuce shi ba. Yanzu yau kawai a ba da sanarwa a ce duk wanda ya sallar asuba gobe cikin jam'i za a ba shi 100,000. Akwai wanda ba zai zo ba? Kaga kowa zuwa zai yi. Saboda me? Mutane sun san 100,000, amma ban san kimar lada ɗaya ba ma. Lada ɗaya ta fi 100,000. To kaji yadda abin yake. Don haka mu yi ƙoƙari duk sallar da za mu yi ta a cikin jam'i. Jam'i daga mutum nawa jam'i yake farawa? Me nuna daga mutum biyu?
Saboda ga liman ga mamu.
Liman ga mamu. Hadisi ya kamata ka kawo ka ce wannan hadisin yana nuna gashi gashi. Shi kansa wannan hadisin yana nuna mana inda kai kuma yadda ka ce ɗin daga mutum biyu. Wannan hadisin wanda muka karanta guda biyun nan shi ke nuna haka. Domin cewa salatul jama'a afdalu min salatil fazzi ko me tafdulu salatul faddi. Kaga alfad shine mutum ɗaya. Kenan mutum biyu menene? Jama'a ce. Mutum biyu jama'a ce. Da haka sallar jam'i tana farawa daga mutum biyu abin da ya sama. Sai ɗaya ya zama liman, ɗaya kuma sai ya zama mamu. To daga nan har iya abin da Allah ta'ala ya so tsaya a cikin wannan sallar, duk sallar jama'a ake ce mata. Mun gane? Idan mutum ya sallah shi kadai, lada nawa ake ba shi?
Har ba wanda ya
Eh?
Ba wanda ya
Mutum ya sallah shi kadai, lada nawa zai samu? Ɗaya? Waɗansu suna cewa idan mutum ya sallah shi kadai yana da lada ɗaya. Wannan kuskure ne, hadisin ba lada ya ce ba, daraja aka ce ko juzu'i. Darajar nan kuma ba wanda ya san yadda take. Da haka sallar jam'i ta fifita sallar mutum shi kaɗai da daraja 27. Ita ta mutum ɗaya ɗin ba a faɗi ko daraja nawa ba ce ba, ko ma daraja nawa ce dai, to ta jam'i ta linka ta sau nawa? 27. Ko nawa ce ma dai ta kama yau sai ta linka sau yauwa misali ba. To Allah shi da mu. Malamai sun yi saɓani game da hukuncin sallar jam'i, wajibi ce ko ba wajibi ba ce ba. Mazhaban malikiya sun tafi akan cewa yin sallah a cikin jam'i sunnatun mu'akkada, sunna ce mai ƙarfi, amma ba wajibi ba ce ba. Waɗansu daga cikin malumma kuma suna ganin yin sallah a cikin jam'i dole ne, wajibi ne, sai dai mutum ya rasa sai ya shi kaɗai. Idan ya rasa da gangan to yana da laifi a wurin Allah idan ka ce wajibi ce. In kuma ka ce ba wajibi ba ce ba, to ba laifi. Ko da gangan mutum ya bari a gama jam'i ya koma ya taya shi kadai, bai laifi ba, sai dai ya yi asarar lada mai tarin yawa, domin mai kwan daraja 27 yanzu zai samu daraja ɗaya. Sannan wannan malamai suka ce tsuran ladar jam'in ce, duk wanda ya salla a jam'i mafi karanci ya samu wannan daraja. Amma akwai sauran abubuwa wanda suna kawo mutum lada idan ya yi sallah a cikin jam'i. Kaga takinsa daga gida zuwa masallaci yana ba shi lada. Yawan mutanen da suke sallar, gwargwadon yawan mutanen da suke sallah, gwargwadon ladar da kowanne zai samu. Niyyar mutum a cikin sallar ita ma tana ƙara kawo mashi. To akwai abubuwa da yawa wanda suna ƙara kawo lada ga mutum in ya yi sallah a cikin jam'i din. Wannan 27 ana nufin tsurar ladar ita wannan jam'i da mutum ya yi a cikin jam'i. Akwai falala mai yawa wadda ta zo game da lada a cikin game da yin sallah a cikin jam'i, suna nan da yawa hadisai da dama. Daga cikinsu akwai faɗin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cewa duk wanda ya yi sallah 40, sallah 40 kwana nawa kenan? 8. Ya yi sallar kwana 8 a cikin jam'i, kuma a jam'in ma da shi ake farawa, yana cikin masallaci liman ke yin kabbara harama Har zuwa sallama, kwana 8 a jere, sallah 40 kenan. Manzala ce duk wanda ya haka dan aljanna ne. Yana yiwa ko bai yiwa? A cikin masallaci nan za a gane magabata ƙoƙari suke. Ara na? E ba ladane suna da opportunity sosai na samun wannan, ko ba haka ba? Ƙwarai da gaske ladane suna da wannan damar. Amma yawancin mutane za a ga wani sai wani ba sai raka a ƙarshe zai zo ya zama masu buki. To da zami da gaske da zai wahala a yi sallah kaga kowa ya samu sallar nan ba a samu masu buki ba. Sai kaga wani shi ka rasa yadda aka yi makara. Ga da ya zo ya makara. Wallahi manzan Allah a hadisin gaba za mu karanta, ya ce da mutum ya san in ya zo zai samu waɗansu 'yan ƙasusuwa ne da wani romo ya ci abinci ya ƙoshi. Ce da mutum da waɗansu da ba wanda zai ki zuwa masallaci. To kaga a wancan lokacin, mu yanzu ka kwatanta da kuɗi ya gani, ka kwatanta da kuɗi ya gani. Da za a samu wani Alhaji ya zo nan ya dinga yin sadaka in an gama jam'i, da kaga mutane an yi transfer daga masallatai an dawo nan. Qala wa haddathani an Malikin an Abi Zinadi an al-Araj an Abi Hurairata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: wallazi nafsi biyadihi laqad hamamtu an amura bi hadabin fayuhdaba, summa amura bis salati fayu'azzana laha, summa amura rajulan faya umman nasa, summa ukhalifa ila rijalin fa uharrika alaihim buyutahum, wallazi nafsi biyadihi law ya'lamu ahaduhum annahu yajidu azman saminan aw mirmataini hasnataini la shahida al-isha'a. Imam al-Bukhari, Imam Malik ya karɓo wannan hadisin daga malamin sa Abi Zinad Abdullahi ibn Zakwan, shi kuma ya karɓo daga A'raj Abdurrahman ibn Hurmuz an Abi Huraira ta, shi kuma ya karɓo daga sayyidina Abu Huraira Abdurrahman ibn Sakhri anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah ya ce: wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina ke a hannunsa. Mai manzo Allah yake ya rantse da, na rantse da wanda raina ke a hannunsa. Allah ke na aiko. An ce wannan ita ce mafi yawancin rantsuwar manzan Allah. Yi galibi in zai rantsuwa haka yake cewa wallazi nafsi biyadihi, bai cewa yakan ce wallah, amma dai wannan shine ma ya qasimu bihi kafiran, mafi yawancin lokaci shine abin da yake rantsuwa da shi in zai rantsuwa. Wannan ya nuna cewa ana iya rantsuwa ko ba a ce ka rantse ba, dan ka ganin ba wanda ya ce manzan Allah ya rantsuwa, amma dan ya ƙarfafa abin da zai ce, tare da cewa ko bai rantsuwa ba za a karɓa ko ba haka ba, amma sai manzan Allah ya rantsuwa shi na rantse da wanda raina ke a hannunsa. Laqad hamamtu, lalle haƙiƙa tabbas na yi nufin an amura bi haɗabin, Fayuhudaba, in sa a samo kirare a daji. Fayuhudaba, a zo a sa musu wuta su kama. Sun ma'amura bis salati fayu'adhana laha, sai in ba da umarni da sallah, in ce a kiran sallah. Idan an kira sallah, sun ma'amura rajulan, sai in sa wani mutum, faya umman nasa, yewa mutane sallah. Sun ma'ukhalifa ila rijalin, ya ce ni kuma sai in zagaye da waɗansu mutane da wannan wuta wadda aka hura, a ɗauki bakin wuta, fa'uharrika alaihim buyutahu, sai in tafi gidajen mutanen nan wanda ba sa zuwa sallah, sai in kona musu gidaje, sai in kona musu gidaje. Wannan wuta da aka hada bakinta ita za a dinga ɗauka ana zuwa, da an zo kowar gidan wannan yana ciki bai je masallaci ba, kawai sai a sa wuta, sai a wuce, sai a je gida na gaba, shi ma bai zo ba, sai a zo a ɗauki wuta sai a sanya. Ya ce duk haka ya nufin duk sai ya ƙona musu gidaje. Amma sai manzan Allah bai zartas ba. Me ya sanya bai zartas ba? A wata ruwaya manzan Allah ya ce sai ya tuna cewa a cikin gidajen nan akwai wanda su ba wajibi ba ne ba su tafi sallar jam'i ɗin. Kamar wa? Kamar mata da yara ƙanana. To saboda yara ƙanana da mata ɗin nan, sai manzan Allah ya fasa wannan himma tashi. Mun fahimta? Amma da ya nufin sai ya je ya ƙona musu gidaje. Manzo Allah ya ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse muku da wanda raina ke a hannunsa, law ya'lamu ahduhum, da a ce ɗayansu ya san cewa annahu yajidu azman saminan, idan ya zo zai samu waɗansu wani ƙashi saminan wanda aka yi romansa, awmir mataini hasnataini, ko ya samu waɗansu 'yan karfata masu kyawu, la shahida al'isha. Manzo Allah ya ce wallahi da ya zo sallar isha'i. Wanda ya zo sallar isha'i zai ka zuwa ta azhar, zai zo cikin sauƙi kenan, zai zo la'asar cikin sauƙi. To tunda har zai zo sallar isha'i, to mun babu aula ya zo sallar da ba ta isha'i ba. Haka manzan Allah sai da ya rantsu ya ce wallahi da sun san in sun zo za a samu wannan abin, ya ce wallahi da kagan sun zo. Wannan sai yake nuna mana cewa kamar sallar jam'i wajibi ce, domin manzan Allah ya nufin zai kona gidaje a kanta, sai ya tuna da masu rauni, mata da yara ƙanana, sai bai je ya kona ba. Da haka cikin malaman da suke cewa wajibi ne, wanda yana daga cikin hadisan da suke kawo hujja da su. Qala wa haddathani an malikin an abin nadri maula Umar ibn Abdullahi ibn Busrin ibn Sa'id anna Zaid ibn Thabit qala afdalus salati salatukum fi buyutikum illa salatal maktuba. Imamu Malik ya karɓo wannan hadisin daga Abun Nadri maula Umar ibn Ubaidillah an Busrin ibn Sa'id, shi kuma ya karɓo daga Busrin ibn Sa'id anna Zaid ibn Thabitin ƙala, ya ce Zaidu ɗan Thabit ƙala yana cewa, Zaid ibn Thabit ai yana ɗaya daga cikin masu rubuta wahayi ko? Yana ɗaya daga cikin kuttabil wahayi, masu rubuta wahayi lokacin da yake sabka. To shine yake cewa afdalus salati, mafificiyar sallah, salatukum fi buyutikum, ita ce sallar da kuka yi a cikin gidajenku. Sai ya ce illa salatal maktuba, amma banda sallar farilla, ita yin ta a masallaci cikin jam'i shi yafi. Mun fahimta?
Wannan sai nuna mana cewa duk wata sallah ta nafila, to yin ta a gida ya fi lada. Shafa'i da wutiri ka yi a gida ya fi lada da ka yi a masallaci. Rakatayil fajr ka yi a gida ya fi lada da ka zo masallaci kai. Hatta wannan sallolin na raka sallolin farilla arrawatib, kama a sallar azhar da bayan azhar da kamin la'asar, dukka fita ka koma gida ya fi lada da ka yi sa a masallaci. Amma sai ya ce ban da sallar farilla. Ita kuma sallar farilla, to ka zo masallaci ka yi ta kuma ya fi lada da ka yi ta a gida. Shi yasa a wani hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ku dinga yin sallah a cikin gidajenku, kar ku mai da gidajenku kamar makabarta. Makabarta can ne ba a sallah. Na? Sallar wannan ana maganar in ba cikin Ramadan ba ne ba, ita wannan aya daban take. Mun gane? To wannan hadisin a nan cikin Muwaɗɗa mawqufi ne, domin za a ga maganar Zaid ibn Thabit shi ya yi ta, amma ya zo a ruwayar Bukhari da Muslim da Abu Dawud da Imamu Tirmizi marfu'an, ya daga hadisin zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Na haka ana son mu dinga yin sallolin nafila a gida, sallolin farilla su kuma ana son a yi cikin jam'i a tuwo masallaci a yi su. Mun gane? Mala ya ce babu ma ja'a fil atmati was subhi, babin abin da ya zo na falala sallar isha'i, ita ce al'atima, was subhi da kuma sallar asuba. Kaga wancan babin yayi maganar falalar sallar jam'i gaba ɗaya. Wannan shi kuma babin zai yi magana akan salloli biyu ne kawai, sallar isha'i da sallar asubahi. Qala haddathana Yahya an Malikin an Abdurrahman ibn Harmala al-Aslami an Sa'id ibn al-Musayyib anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala bainana wa bainal munafiqina shuhudul isha'i was-subhi la yastadi'unahuma aw nahwa hadha. Imam Malik ya karbo daga Abdurrahman ibn Harmala al-Aslami, shi kuma ya karbo daga Sa'id ibn al-Musayyib anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce. Wa yake cewa manzon Allah ya ce? Sa'id ibn al-Musayyib, wa huwa tabi'iyun, shi kuma tabi'i ne. Idan faladith hadithun mursal. In kaushi tabi'i ne, to wannan hadisin ya koma hadisi mursal. Mun fahimta? Ya zama mursal kenan. Amma suna cewa walil hadisi shawahidun bi ma'anahu, hadisin yana da shaidu wanda ya zo da ma'anarsa, amma wannan ruwaya ta cikin Muwaɗɗa mursala ce, kuma wannan lafazin Imam Malik shi kaɗai ya kaɗai ta da shi. Amma akwai waɗansu lafazan wanda sun yi kama da wannan a cikin waɗansu littafai ɗin, shi yasa aka ce yana da shaida wanda su shaidun sun inganta, sun ɗauku zuwa ga manzan Allah. A cikin wannan ruwaya da yake cewa manzan Allah ya ce bainana wa bainal munafiqina, bambancin mu da munafikai, bambanci tsakanin mu mu musulmai da munafikai, shuhudul isha wa subhi, ya ce shine halartar sallar isha'i da kuma sallar asuba. Yace la yastadi'unahuma, su ka munafikai Ba sa iya daurewa zuwa waɗannan sallolin guda biyu. Aw na hawa haza, ya ce ko kuma dai manzan Allah ya faɗi wata magana makamanciyar wannan. Wannan rawi ne ya shakku a nan, sai ce ya faɗi wata magana makamanciyar wannan. To kaga munafikai ba sa zuwa sallar isha'i da kuma sallar asubahi. Kamar yadda aka ce wannan hadisin yana da shaidu, daga cikin shaidun akwai hadisin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa afqalus salati alal munafiqina, mafi nauyi sallah ga munafikai ita ce sallar isha'i. Kaga tana musu nauyi kenan, sallar isha'i da sallar asuba. Abinda ya sanya suke zama masu nauyi ga munafikai, shi munafiki dama sallar yana yi ne fa dan a gani, ba dan Allah yake ba. Yana yi ne dan ya zo ya sallah a gani, in an tashi ba da shaidar musulunci a ce shi ma musulmi ne, amma shi ba dan yana da wata alaƙa da sallar ba. To kaga a wani salloli ne za a fi ganin shi? A zahar da la'asar da magariba. Amma isha'i ba a ganinsa, tunda kun ga wancan lokacin ba hitulu ke da akwai ba. To kaga ko ya zo ko bai zo dai, shi dama ya zo don a gan shi ne, to ya zo ɗin kuma ba a gan shi ba, kaga ba wata fa'ida kenan. Haka ita ma sallar asuba. Shi ya sanya wani daga cikin magabata yake cewa idan muka ga mutum bai zuwa sallar asuba, muna ɗan yi mai mummunan zato, za mu ɗan fara tunanin ko shi ma munafiki ne. Da haka waɗannan sallolin guda biyu yana da kyau musulmi ya kula wajen halartarsu cikin jam'i. Shi ya sanya a tsari na musulunci ake ba da shawarar abubuwan da ya kamata mutum ya yi don ya tabbatar ya tashi da asuba ya je masallaci. Shi yasa aka hana hira bayan sallar isha'i, cewa aka yi da an yi sallar isha'i ka ta gida ka kwanta. To idan ka kwanta bacci ƙarfe 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, awa nawa ba ka yi bacci ba, to sai ka tashi kuwa. In ka kwanta ma 9 ɗin da lokacin ya yi kawai za ka ji ka tashi, kama ji baccin ya tafi. Amma ba ka kwanta ba sai ƙarhe 12, kaga 1, 2, 3, 4, baccin awa 4 ya ma kaɗan. To yin mutum bai sannu ba sai ya ga ya tazarci, sai ya ga lokacin da zai farka rana ta fito har an gama sallah.
Kuma akwai sama wani biyu zai kwanta sai ya tashi.
Eh, akwai wannan. Idan mutum ya sama kanshi ya kwanta da abin a zuciyarsa, domin galibi abin da mutum ya kwanta da shi yana yin tasiri ga baccin mutum. Wani lokacin ya kwanta da wani abu ba har mafarkinsa kana iya yi. To idan mutum ya kwanta da wannan, in ya yi sa'a Malam Mansur ya kwanta ƙarfe 2, ko me ya sa wa zuciyarsa zai wahala ya baccin awa 2 ya tashi, sai ya yi sa'a. So ka kwanciya da wurin nan yana taimakawa. Sannan kamar yadda ka ce sa ma tashin cikin zuciya yana taimakawa, yanzu a wannan zamani irin su sa alam ɗin nan da sauransu duk suna taimakawa. Duk da ya kai ƙoƙari daidai yadda za a ga cewa ka tashi an zo masallaci da kai, wannan abu ne mai kyau. To sai kuma sallar isha'i ita ma haka. Qala wa haddathani an Malikin an Sumayyi maula Abi Bakarin ibn Abdurrahman an Abi Salihin an Abi Hurairata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala bainama rajulun yamshi bi tariqin iz wajada ghusna shaukin ala tariq fa akharahu fa shakara Allahu lahu faghfara lahu. Wa qala ash-shuhada'u Khamsatun: al-mat'un wal mabdun wal gariqu wa sahibul hadami wa shahidu fi sabilillah. Wa qala: law ya'lamu an-nasu ma fi an-nida'i was-saff al-awwali thumma lam yajidu illa an yastahimu alayhi lastahamu, walau ya'lamuna ma fi at-tahjiri.